Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Saje ku je da sojojin hayan Rasha ta Wagner suka ƙara ƙarfafa gwiwarsu da kuma tallafawa ƙasar ta Nijar tare da tallafawa ƙasar ta Afirka domin tabbatar da kare kansu daga har-haren ECOWAS da suke yunƙurin za su kai ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ƙasar ta Morocco ta amince da ƙasar ta Faransa da ta yi amfani da sararin samaniyarta domin kai munanan farmake-farmake ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika kuma za ku ji yadda ƙungiyar ECOWAS ta sake yin Allah wadai akan furcin sabon shugaban ƙasar ta Nijar, wato Muhammad Tchiani. Haka kuma zalika da ku ji yadda ƙasar ta Algeria ta sake gargaɗin ƙasar ta Faransa tare da ba wa sojojinta umarnin duk wani jirgin da aka gani a sama da yunƙurin kai farmaki ƙasar ta Nijar a harbo shi. Ƙasar ta Algeria ta ce cewa ita ba ta goyon bayan a kai farmaki ƙasar ta Nijar domin amfani da ƙarfin soji wurin dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan shin kuna goyon bayan mulkin soji ko kuma a'a, ba ku goyon bayan mulkin soji a ƙasar. Sannan masu sauraro, shin kuna goyon bayan a gurfanar da Bazoum a gaban kotu a tuhume shi da cin amanar ƙasa? Sannan haka zalika, kuna goyon bayan a kamo shi ma Muhammadu Yusuf a gurfanar da shi a gaban kotu? Wasu ma suna bayyana irin nasu ran akan cewa kashe su ya kamata a yi domin sun ci amanar ƙasa. Duk da masu sauraro, za mu so da kuma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ciya ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Haka zalika ita ma dai ƙuri'a ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Kirjin ta cewa bata amince da ƙungiyar ECOWAS da su yi amfani da ƙarfin soji gurin dawo da Shugaban sojojin harin Rasha na Wagner, wato Yevgeny, ya ƙara bayyana goyon bayansa da kuma aniyan jaddadawa tallafawa ƙasar ta Nijar wurin tabbatar da mulkin sojoji a ƙasar. Kuma kazalika Yevgeny ya ƙara bayyana irin yadda alaƙar suke ƙara ƙulluwa da ƙasar ta Rasha. Kazalika kuma ya bayyana kan cewa a shirye suke domin tallafawa duk wasu ƙasashen Afirka waɗanda suke fama da wasu barazana, musamman ma da irin barazanar ta'addanci da kuma 'yan fashin daji, kama daga 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram da kuma 'yan ISIS da dai sauran 'yan tada ƙayan baya da suke damun yawancin yankunan Afirka. Shugaban ƙungiyar sojojin hayar Rasha ta Wagner ya bayyana kan cewa sun shirya tsaf domin tabbatar da zaman lafiya a yankunan Afirka. Sai dai kuma wanda ƙungiyar ECOWAS tana ganin cewa hakan fa bai dace da sojojin hayar Rasha su ringa sanya baki a wasu ƙasashen Afirka ba, musamman ma dai ƙasar ta Nijar, yayin da suke ƙara gargaɗin al'ummar ƙasar ta Nijar da kada su sake su amince da sojojin hayan ta Rasha ta Wagner kamar yadda ECOWAS ɗin take kira.
mulkin dimokuraɗiyya ba. Haka zalika su ma dai dubbannin al'umma a ƙasar ta Ghana sun bayyana kan cewa tabbas za su yi zanga-zanga da kuma bore ga shugaban ƙasar nasu matuƙar ya ce zai yi amfani da ƙarfin soji wurin tura su ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi domin dawo da Bazoum kan mulki. Haka zalika shi ma dai Firayim Minista na ƙasar Mali ya ƙara da cewa babu wani dalili da zai sa a tsunduma cikin yaƙi wai don mayar da mulki ga wani shugaba da aka hamɓarar, kamar yadda Firayim Ministan ƙasar ta Mali Choguel Maiga ya bayyana. Haka zalika kuma sai dai kuma ƙasar ta Faransa ta Allah wadai yayin da Algeria ta bayyana wasu bayanan sirri irin yadda ƙasar ta Faransa ta nemi Algeria da ta ba su goyon baya domin yakar ƙasar ta Nijar. Shugaban rundunar sojan Faransa ya musanta labarin da Algeria ta bayar, wanda Faransa ta buƙaci Algeria ta ba ta damar ratsa sararin samaniyar ta domin kawo ma Nijar farmaki. Abin da ya bayyana a fili shine Faransa ba ta tsammanin Algeria za ta fallasa wannan sirrin ba, wanda abin tir da Allah wadai ne a ce ita Faransa da kanta ne za ta yaƙi ƙasar ta Nijar saboda ƙarin muradunta, sakamakon ta ƙungiyar ECOWAS kamar abin nasu wasa ne. Sannan abu ne babu wanda za ya Algeria ta yi wa Faransa ƙarya kamar wannan, saboda ƙasashe biyu na Faransa ta nemi da hakan Algeria da Morocco, wanda tuni ita Morocco dai ta amince. Kuma dai menene za a iya cewa kan mage ya waye, kuma al'ummar duniya na ƙara fahimtar cewa tabbas Faransa ce ke son yaƙar Nijar, ba wata ƙungiya ta ECOWAS ba. Ƙasar dai ta Algeria ta sha nanata cewa tana adawa da duk wani katsalandan ɗin sojojin ƙasashen waje akan yankin Sahel.
Algeria ta ƙi amincewa da buƙatar Faransa ta amfani da sararin samaniyar ta wajen ƙaddamar da duk wasu ayyukan soji a jamhuriyar Nijar, kamar yadda gidan rediyon ƙasar ya faɗa a ranar Litinin da maraice. Bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar ɗin, wacce ta haɗa iyaka da Algeria a ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023. Algeria ta ce tana adawa da kowane irin hari daga sojojin wata ƙasar waje zuwa Nijar, kuma ta fi son a bi matakin diflomasiyya domin mayar da doka da oda, a cewar gidan rediyon. Faransa tana da dakaru akalla sama da 1,500 a Nijar, waɗanda aka jibge a sansaninta a watan da ya gabata. Algeria ba ta fayyace me take nufi da ayyukan sojin da take nufi ba. A makon da ya gabata dai ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta amince kan tsayayyar ranar da za a afkawa ƙasar ta Nijar matuƙar aka gaza warware rikicin hanyar diflomasiyya, lamarin da zai iya dagula yanayin da ake ciki a yankin da yake da talauci suka tagayyara. Algeria ta sha nanata cewa tana adawa da duk wani katsalandan ɗin sojojin ƙasashen waje a yankin Sahel, inda take tsoron ɓarkewar rikici da zai iya haddasa kwararar 'yan gudun hijira a kan iyakarta. Wata majiya mai alaƙa da gwamnati da ta shaidawa Reuters: "Muna adawa da juyin mulki, amma muna kuma adawa da ɗaukar matakin soji da zai munana al'amarin da zai shafi wajen yankin Sahel," majiyar ta shaidawa Reuters. Mahukunta Faransa ba su amsa buƙatar da aka miƙa musu ta neman su ce wani abu ba. Sai da kuma daga ƙarshe dai sojojin ƙasar ta Faransa sun ƙaryata akan cewa ba su nemi shawara ko kuma ƙasar ta Algeria da ta ba su dama domin amfani da ƙarfin soji akan sojojin da suka yi juyin mulki domin dawo da Bazoum kan karagar mulki ba. Tabbas dai juyin mulkin ba ƙaramin ciwa al'ummar ƙasar, ba ƙaramin ciwa shugaban ƙasar ta Faransa wato Macron tuwa ƙwarya lamarin yake yi ba. Duba da ya ga har yanzu dai sojojin ECOWAS kuma zalika ƙungiyar ECOWAS ta ƙi ta yi amfani da ƙarfin soji, sai kawai furtawa take furtawa take, amma kuma ya ga yanzu an doshi wata ba wani abin da aka taɓuka, hasali ma dai sai dai sojojin da suka yi juyin mulkin suna ci gaba da ƙara samun gagarumin farin jini daga ɗimbin al'umma na ƙasashen duniya, da kuma yadda su karan kansu al'ummar Nijarawa suke ƙara nuna goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin. Hakan ba ƙaramin bakantawa ƙasar ta Faransa abin yake yi ba, domin ƙasar ta Faransa ba ta tunanin cewa abin zai tsamari har ya kai haka ba. Kuma kazalika tabbas dai abin ya fara tsole ƙasar ta Faransa idanu sakamakon dai baya da ta iya, duba da irin yadda ƙasar ta Rasha take magana da kuma yadda sojojin hayar Wagner, haka zalika da kuma North Korea ƙarƙashin jagorancin Kim Jong da suka yi magana akan ƙasar ta Nijar. Shi yasa dai abin bai masa daɗi ba, ya so tun farko ne dai ya so a ƙaddamar da ƙasar ta Nijar domin dawo da Bazoum kan karagar mulki, amma kuma yanzu dai gashi abin bakin alƙalami dai yana nema ya bushe, duk da dai ƙungiyar ECOWAS ta ce ta yitar da Allah wadai, kuma kazalika ta sanya ranar da za ta kai farmaki ƙasar ta Nijar, sai dai kuma bata bayyana ranar ba. A taƙaice dai a koyo ko gobe ko jibi ko gata ko wace rana ma za ta iya kai farmakin, tunda suka ce sun riga da sun sanya ranar, amma ba za su bayyana ba saboda halin tsaro. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan ƙasar ta Faransa, irin yadda take ganin ta yi duk mai yiwuwa domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Shin kuna goyon bayan ƙasar ta Faransa ta samu nasarar dawo da Bazoum kan mulki, ko kuma a'a, kuma dai kuna tur da Allah wadai da irin yunƙurin da ƙasar ta Faransa take akan Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya?